A mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki kamar a zahiri. Abin da ba kamar a zahiri sanya damuwa. Abin da bai da tabbas ya sanya damuwa. La la la, la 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 la, la la, la la la. Abin da ba shi da tabbas ya sanya zau.
Sadiq, Sadiq, ka ce kai bacci ma kai Sadiq. Ka tashi ka koma ciki Sadiq. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq. Yau me nake cikin gani? Sadiq. Sadiq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya kuke? A gida wayar yaya ba ta shiga. Yanzu kana ina ne? To ka je ka gaya mata cewa mun yi rashi. Haka ne ka haƙuri za mu yi, haƙuri za mu yi. Allah da ya fi mu sansa ya ɗauki abunsa. Ƙaninka Sadiq. Idan Allah ka kwantar da hankalinka, kai namiji ne, dan Allah kar ka je ka ɗaga mata hankali. Haka ne sai haƙuri ya za mu yi.
Daina yin wannan kuka. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ko ba haka ba? Dini yanzu babu abin da yake buƙata illa addu'a. Saboda haka addu'a ya kamata ka mai, bai kamata ka je wurin nan da kana kuka haka. Ka je tasha kana kuka.
Haka ne Dini, ni na san yadda nake ji. Kukan nan ba zan iya kwantar ɗin kaina ba. Mu biyu inna ta haifa. Daga ni sai Sadiq yau a wayi gari babu shi. Ban san yadda rayuwa ta za ta kasance.
Ismail, Allahn da ya yi shi ya fi mu son shi, shi yasa ya ɗauke shi. Saboda haka mun fawwala wa Allah komai. Ka share hawayenka don Allah da Annabi. Kar ka je tasha kana wannan hawayen. Haji, ka yi haƙuri da Allah. Mu je mu.
Wa alaikum assalam. Yanzu dama nake so na kira ki. To, haƙuri ya zama dole yaya. Ki ɗan bari ki ƙara samun lafiya mana tunda Ismail yana nan. Allah ya ƙara miki lafiya yaya. Haƙuri za mu yi. A'a, Ismail yana nan lafiya ba komai wallahi. To na gaishe ki. Sai an jima.
Anti, ina ga zan koma tunda an riga an yi sadakan maka.
Za ka koma saurin me kake? Ka ɗan ƙara haƙuri mana, ai nan ma gida ne.
Kin san na baro inna jikin nata sai a hankali, so kuma babu wanda zai riƙa kula da ita. Wannan dalilin ne yasa nake so in koma.
Inna kan ta ɗan samu kanta, jiya ma mun yi waya da ita. Na fi ka sanin halinta domin kai mahaifiyarka ne ni kuma yata ce. Wannan ba zai zama da damuwa ba. Ka ɗan ƙara haƙuri, in ya so ka cinye wannan satin, wani sati idan Allah ya kai mu sai ka tafi ita kuma sai ta zo ta.
To in dai kun yi magana da ita ba damuwa. So amma kin san halin innan ne.
Wannan ba zai zama da wani abu ba.
To shi kenan anti, ni zan shiga ciki.
Ok, za ka shiga?
Mm.
To a fito lafiya.
Ba na miki wannan tambayar ba ne don ina zargin ki. Ina neman ba'asi ne. Mutane da dama suna tunkara ta akan wannan maganar. Shi yasa na ga ya dace in same ki don ki faɗa min gaskiyar al'amari. Ni da ke mun zama hanta da jini. Bai kamata a ce kina ɓoye min wasu abubuwa dangane da ke ba, Islam.
Amira, ni fa ban fahimci inda kika dosa ba. Akwai wani abu ne wanda baki sani ba game da ni wanda kike son sani? Kawai ki fito ki mun bayani filla-filla sai in sanar da ke.
Ki min uzuri fa ƙawata. Akwai zargi mai ƙarfi a kanki na cewa kina ƙungiyar asiri, cultism. Menene gaskiyar wannan batu?
Kafin na baki ansar wannan tambayar, zan so na tambaye ki.
Ina sauraron ki.
To yanzu ke kina cikin layin masu zargin ne ko kuma akasin haka?
A gaskiya idan na ce miki bana zargin ki na yi ƙarya.
Gaskiya ne. Abin da zan faɗa miki shine kawai mu bar komai tsakanin fitowar rana da faɗuwarta, gaskiya za ta yi halinta.
Duk da haka baki bani amsa ta ba.
Ba ni da kalmar da ta wuce wannan.
Shikenan.
Ah, abokina.
Ne abokina.
Wala wallahi ya garin ne?
Lafiya lau. Daga ina haka?
Wallahi ina sauri ina so in je wajen Nazir ne.
Mu ma kaga yanzu daga gunshi muke mun je baya gida.
Na kira wayan shi kuma bai ya shiga.
Mu ma mun kira wayarsa tun kafin mu zo gunshi ma mun kira muka ji baya shiga, ba mu san me yake.
Na zo ganin Nazir ɗin nan fa.
To abokina, me yake faruwa ne?
Ka bari kawai, wani labari ne na zo mai da shi wallahi.
To ba mu mu sha mana.
Ki bari na ce. Ni fa kin dame ni wallahi, haba. Da ma maman kika bi wallahi ku tafi unguwa, haba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya kai baki zo da wuri ba?
Wallahi na tsaya wanki ne.
Ayya, kin ji daɗi.
Me kika kawo min ne?
Takalman ki ne na kawo miki.
A'a, takalma ka ai sun zama naki.
A daga karɓan aro kuma?
Eh.
A'a, ba za a yi haka ba.
To, yau za a yi haka. Na baki kyauta halak malak.
To, na gode, Allah ya ba da lada.
Amin ya rabbi. Ba bara ki gaishe ta ba?
Lafiya ƙalau, ya mama? Yau ba school ko?
In ce dai ba yanzu za ki tafi sai mun gama girki ko?
A ba matsala. Kawo shinkafan man in taya ki gyara.
A'a, na ma kusa gamawa. Kar ki damu.
Dama ni ma jin baki ne.
Assalamu alaikum. Sorry please. Na ɗan rako Amira yanzu amma ina dawowa. To, kin ga Khalid ya kira ni. Da na niyya na raka ki har gida, amma kin ga yanzu bare yiwu ba.
Kar ki damu wallahi, zan ƙarasa, na gode hakan ma.
Wai ni kan ina ma takalman da na baki?
La, kin ga na manta ko?
Ba wani kin manta, daman baki appreciating kyautan da na yi miki ba shi yasa. Daman ba so kike yi ba.
A'a wallahi ba haka ba ne.
To yaya ne?
Kawai mantuwan ne.
To shikenan, zan aiko miki gobe.
Shikenan, ba damuwa, to ki gaishe sa.
To sai an jima.
'Yan makaranta.
Khalid, daga ina haka?
Wallahi na fito aikan mai gida. Ya gida, ya jin daɗi?
Gida lafiya ƙalau, jin daɗi kan ai babu tun daga mu nan muna ta daɓawa a ƙafa.
Kin ga ranar mota kenan. Da mota ne da na muku lift. Ko za mu iya 3 in 1?
Ga hajiyar nan, ka tambaye ta in ta yarda, ni kan ai ban da matsala.
Ai na ga amaryar kamar fushi take har yanzu.
Na wuni.
Lafiya, ina gajiya.
Wannan ba magana da za ku yi shi a titi ba ne. In ka zo gida ai sai ku tattauna.
Ok, ba matsala insha Allah.
To shikenan, bari mu wuce mu.
Yawwa, sai na zo.
A mafarki, a mafarki.
Ya na ga fuskar ki ba nishaɗi haka, lafiya?
Wallahi ina abin da nace maka na saya ɗin nan. So na siya wani super wax ne da wani paperless. Sawa ɗaɗɗaya ne musu, ina wankewa kuma sai ya zube, shine kawai abin ya dame ni.
Kin ga rashin shawara. Idan za ku yi siyayya ku riƙa duba gurin da ya kamata ku je ku sayi kaya. Yanzu ga irin ta.
So ai ni ban san haka zai kasance ba.
To yanzu ki yi haƙuri, akwai sabon shago da ya kamata mu je mu siyayya wanda ake kiran shi San Hussein. Inda kika je wannan gurin za ki samu kyakkyawan farin ciki. Kuma idan kin shirya yanzu za mu iya zuwa don ki gane wa idonki.
Me zai hana?
To shikenan, bismillah.
Ya ka zo. Amma Abba, da siyayya ta za a fara ko?
Ina babba, ba za a fara zuwa sayayya ba, ni da nan nan ne baki ma da ki.
To ai ni ma nawan ba wani nisa ne da shi ba, Federal Locus ne zan sayi turare, sai kuma mu bi ta kasuwa in sayi atamfa.
Ke kin ce a tafi Federal Locus. Shi ya ce ma da ki kin sake cewa akwai wani abu da zaki sa a sabuwar kasuwa. Kai, Hajiya. Ku Kun ruɗa min lissafi.
To banda abunku. Me na wani ja in ja? Mai gida, ina lafiya tafi San Hussein Supermarket.
That's the good idea. Wannan maganar ita ce mafi sauƙi kenan. Sani Hussein Supermarket. Duk abin da kuke buƙata za ku same shi. Mu je, za ku sha mamaki.
Dadi, kawai saboda ta yi magana shikenan sai a canja mana tunani kenan.
Za ka sha mamaki, shiga mota. Ke me za a kawo miki?
Ice cream, sannan sabulun wanka na ya ƙare.
Magana ya ƙare. Masha Allah. Shiga mota, shiga mota. Shiga mota.
Kai Dadi, amma gurin nan ya haɗu sai ka ce a Dubai.
To ni ma dai abin da na gani kenan ƙanwata. Wuri sai ka ce a Dubai? Eh? Duk da daɗi da muke zuwa wani sayayya, wallahi tallahi zubar da kuɗi kawai muke yi.
Dama na san ba ku san da Sani Hussein Supermarket wanda suka yi fice, suka yi shura wajen kawo kayayyaki ingantattu masu muhimmanci. Ala kulli halin, ka ziyarci Sani Hussein da ke kan hanyar Jeka da Fari, daura da tsohuwar kasuwa a nan cikin garin Gombe.
Muna da ɓangaren kayayyakin kicin, takalma, jakukkuna.
Sani Hussein Supermarket ba mu tsaya nan ba. Muna da ɓangare na tufafi kamar kayan maza da mata, yara da ƙanana, kamar irin su doguwar riga, gele,
sarƙoƙi da agogo, huluna, kai sauran abubuwan ma sai kun zo. Sani Hussein ya tanada muku abubuwa iri-iri.
Kamar irin su gado da TV stand da firiji da sallaya yan uwa. Maza a yi maza a zuwa an taya domin a saya. Idan aka yi haka za ga amfaninsa dan uwa, domin kaya ne mai inganci yan uwa. Jama'a, kaya ne mai inganci.
Na ce muku jama'a, kaya ne mai inganci. Jama'a, kaya ne mai inganci. Maza a zo a saya yan uwa ko?
Muna da ɓangaren kayan wasanni na yara. Sannan a kujeru na alfarma.
Muna maraba da ku. Kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08022777716 ko kuma
08064015567. Sai kun zo.
Sani Hussein Supermarket, sabuwar Dubai, ba tiketi ba visa, nesa ta zo kusa.
A mafarki, a mafarki.
Na ga kina so kamar ki magana ko?
To ai kai da ka fahimci akwai magana a bakina sai ka yi guessing abin da nake son faɗi.
Zuciyata tana raya min cewar za mu yi aure mai daɗi tare da ke. Na canka kenan?
Tabɗijan. Ka ji wayo.
Wayo ne?
To, fata na gari, lamiri, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Ni ji nake kamar auren nan ba zai zo ba.
Kwana 19, in dai da rai da lafiya, kamar yanzu ne insha Allahu.
Gaskiya ne, Allah dai ya cika mana burinmu.
Amin da nabiyar rahma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Gaskiya akwai matsaloli ne, kaga abubuwan nan sai kara karatowa suke ta yi.
Okay.
So akwai ɗan shirye-shirye da ya kamata na yi, wanda ya kamata a ce mun ɗan yi lissafi ni da kai.
To, yanzu da me da me ya rage kenan?
Gaskiya ya kamata na yi walima, kuma ina so zan yi kamu. Kuma gaskiya ni kuɗin da ka bani ba za su isa ba. Shi ne maganar.
Yanzu kamar nawa ne kike buƙata?
Ko 30,000 ya yi.
30,000 yayi? To shi kenan. Za a tura miki.
To na gode.
Ni ma na gode.
Ba komai. Dama shi ne kiran.
Okay. Ba komai, na gode.
To sai anjima, sai mun yi waya.
Bye bye. Thank you. Okay.
Mata lafiya kuwa?
Ba sosai ba wallahi, ina ɗan jin zazzaɓi ne shi yasa na zauna.
Ayya. To in ba damuwa ki hau in kai ki inda zaki je mana.
A'a, ka bar shi wallahi, na gode.
A'a, ba za a yi haka ba. Don Allah don Annabi ki hau in kai ki inda zaki je.
Allah ka bar shi.
Don Allah na ce miki.
Shikenan.
Sannu. Kai sai ya ji yare. Da ka zo ka tsaya kan mutane kawai ba wani eya ne. Waye ne ya taɓa ka yau kwanansa ya ƙare?
Oga, ka bari yau fa ba komai fa galu ta anibu ba.
Kutumar turun wa. Kai da muke tsammanin za ka zo mana da wani abu kuma shine kake zuwa mana da matsala? Kai faɗan hajjiya ne gaye.
Oga kenan. To hajiyan ma na gaya maka yau ta ce babu.
Ya zama dole yau tsautsayi ya faɗa kan wani. Dole yau karayan arziki ya samu wani mai gida.
Ina zuwa. Kai sabalas ya ne? A no, ba wai wani kaya ba ne, ba samu wani kaya ba ne, amma kayan da akwai tabbacin za su iso yau. To yanzu ka san mene? Karafe muke so a hannunka kafin kayan su iso. Kai ji mana, dakata da Allah. Kana ganewa ne ko baka gane ba ne? Kawai in zaka ba mu ka ba mu, za mu zo mu karɓa kaya, garanti ne ka san za su iso. In kuma ba za ka ba mu ba ne kawai ka gaya mana, zan turo a zo a karɓi kaya. An gama. Dole yau ba kyau, duk wanda muka yi karo da shi wallahi tashi ta ƙare, ko kayansa ko ransa. Duk yadda ai.
Wala turke mai gida.